Mai sauraro, assalamu alaikum, barka da safiya, da kuma fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar, 18 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023. A cikin labaran za ku ji cewa jama'a da dama na tsokaci da kuma tofa albarkacin bakinsu kan hukuncin da kotu ta yanke na zaɓen jihar Kano, yayin da Dino Melaye ya zargi APC da tafka maguɗi, inda aka ayyana zaɓen jihar Zamfara a matsayin wanda bai kammala ba, yayin da 'yan sojoji suka shiga cikin daji a jihar Zamfara suka yi lugudan wuta akan 'yan bindiga. Ku biyo mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku Ismail M. Jafar mai karantowa. Sojoji sun kutsa kai cikin daji sun buɗe wa 'yan bindiga wuta a ƙauyuka guda biyar a jihar Zamfara. Kakakin rundunar Operation Hadarin Daji ya ce sun sheƙe 'yan bindiga da dama, yayin da wasu kuma suka arce suka bar ɗimbin makamai a cikin dajin, inda ya ce mutane da dama suka ƙwato a hannun 'yan bindigar, yayin da wasu kuma suka kama su da rayukansu, kuma da zarar sun kammala bincike za su ba da su a 'yan sanda a gurfanar da su a gaban kotu. Ya bayyana cewa 'yan ta'addan suna nan a cikin dajin ne yayin da suka kai musu mame na cikin sirri wanda ba tare da an sanar da su ba, inda ya ce sun tarwatsa dandazonsu da kuma sauran al'umman da suka riƙe suka ƙwato su daga hannunsu. Wasu mutane da dama na yaba ayyukan da sojojin suka yi, inda suka ce abin da ya kamata su ringa yi kenan tun baya, yayin da wasu kuma ke tofa albarkacin bakinsu ke nuna ƙoƙari da kuma jin daɗi ganin yadda sojojin suka shiga dajin suka kai farmaki ba tare da sun sanar da kowa ba, inda suka ce wannan abun a yaba ne, kuma aikin da ya kamata sojojin su ringa yi kenan. Ya kamata ko da yaushe idan za su kai sumame kada su sanar a social media ko kuma a gidajen rediyo, domin hakan na sa 'yan ta'addan gujewa daga cikin dajin. Shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ƙasa ya bayyana farin cikinsa yayin da ya ce ko da ku sun tafi kotun ƙoli, can ma za su yi nasara. Ganduje ya bayyana cewa tuntuni daman NNPP ba ci zaɓe ba a jihar Kano, inda ya ce sun tafka maguɗi ne, sun yi aringizon ƙuri'u, inda ya bayyana hakan a cikin labarai. Ya ƙara da cewa Gawuna ne gwamnan Kano, daman tuntuni Kanawa shi suka zaɓa, inda ya bayyana cewa mutane da dama na nuna alhininsu ganin yadda Abba Kabir ya rushe musu shaguna da kuma wuraren samun cin abincinsu. Tun daga wannan lokaci suka fara gane cewa wannan ba gyara ya zo Kano ba, inda suka bayyana cewa tuntuni suka fita daga sha'aninsa. Ganduje ya ƙara da cewa Kanawa ku yi haƙuri, Gawuna yana nan zuwa, kar ku damu, ko da a ce sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, Gawuna ne zai yi nasara a cikin wannan shari'ar da ake gudanarwa. Shugaban majalisar dattawa ya bayyana cewa bai taɓa zuƙar sigari da bakinsa ba, balle ma barasa, inda ya ayyana cewa shi mutum ne wanda ya san ya kamata kuma ba zai aikata abin da bai dace ba a matsayinsa na mutum da ake kallon mutuncinsa. Ya ƙara da cewa yana ƙara jan kunnen matasa da kuma mutanen Najeriya su haɗa kansu wuri guda domin kawo ci gaba a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ƙauran Bauchi ya yi kira ga sauran jam'iyyun hamayya, inda ya ce su zo su haɗa kai domin ciyar da jihar Bauchi gaba. Ya bayyana cewa wannan ba ƙaramin abu ba ne don kun zo mun haɗa kai ko kuma abin kunya a cikin wannan tafiya na jam'iyyar PDP. Muna so mu kawo ci gaba ne a jihar Bauchi, domin duk abin da zai kawo mana ci gaba shi muke fata ya kasance a jihar Bauchi ba tare da an samu wani nakasu ba ko kuma wani matsala ba, inda ya bayyana cewa ko da kun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, muna fatan nasara insha Allahu. Da haka gara ku zo mu haɗa kai mu kawo ayyukan za su ciyar da Bauchi gaba, domin shi ne kaɗai a gabanmu. Jarumin Kannywood nan Abale ya samu ƙaruwar ɗiya mace, inda ya bayyana farin cikinsa da kuma wallafa hotunansa a shafukan sada zumunta. Ya ƙara da cewa yana farin ciki da samun ‘ya mace, inda ya ce an haifa masa ‘ya macen ne a jiya, yayin da ya bayyana farin cikinsa da kuma nuna ta a cikin social media. Da ƙarshe dai Dino Melaye, ɗan takarar jam'iyyar PDP a jihar Kogi, ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake cewa ya raba naira miliyan 87 domin siyan ƙuri'u, inda ya bayyana cewa ko kaɗan wannan zargin bai samu wurin zama ba, yayin da ya bayyana cewa APC kawai ta yi ta daddangwala ƙuri'u ne, ta fito ta bayyana kanta a matsayin wadda ta lashe zaɓe, inda ya ce yanzu Najeriya ba a zaɓen gaskiya, yayin da ya bayyana cewa mutane da dama daga ganin alamun intabiyu da aka yi wa mutane kamar kafan sada zumunta na BBC Da ma sauransu. Ya nuna cewa shi ne ya lashe zaɓe, amma daga bisani wuraren da ido na wanda na gani ne na ci zaɓe, aka zo aka bayyana cewa ba ni ba ne. Dino Melaye dai ya nuna takaicinsa da kuma bayyana cewa kotu ba ta adalci a Najeriya, yayin da ya ce kowa ɗaukar ƙara ma ya san abin da zai biyo baya, gara kawai ya bar ma Allah komai. Jam'iyyar APC ta yaba hukuncin kotun ƙoli da ta ɗauka kan hukuncin zaɓen gwamnan jihar Zamfara, inda ta bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, kuma mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu kan hukuncin da aka yi a zaɓen. Inda mutane da dama ke ganin tsantsar rashin adalci a cikin zaɓen da aka gudanar, yayin da suka bayyana cewa Dauda Lawal shine ya yi nasara a wannan zaɓe. Kotu kuma ta bayyana cewa zaɓe bai kammala ba, inda suke so su ba Bello Matawalle. A Najeriya dai mutane da dama na ganin alamun cewa yanzu kawai jam'iyya mai mulki ita take ƙoƙarin ƙwace kowane kujera wanda ya dawo ƙarƙashin jam'iyyarta, inda suka bayyana cewa ko da ƙara aka kai kotu akan siyan lauyoyi, sannan da alƙalai su ma akan biyan su ne su furta abin da ba daidai ba. Mutane da dama dai na tofa albarkacin bakin su ganin yadda zaɓen Najeriya ya koma mai uwa a murhu, ko da talaka abin da ya zaɓa ba a bashi. Wasu kuma na ganin hakan ba zai iya haifar da ɗa mai ido a faɗin Najeriya ba, inda suka ce hakan ba shi ba ne zai kawo ci gaba. A jiya Juma'a dai 17 ga watan Nuwamba aka yanke hukuncin zaɓen gwamnan a jihar Kano. An jibge jami'an tsaro a birnin saboda abin da ake tsoron zai iya biyo baya, yayin da aka jibge jami'an tsaro saƙo da lungu. Sai dai Gwamna Abba Kabir ya bayyana cewa magoya bayansa su kwantar da hankalinsu, sannan kar su yi wani tarzoma, kuma kar su tada hankalinsu bisa ga hukuncin da kotun ta yanke, inda ya bayyana cewa dukkanin abin da ya zo musu a hukunci za su ɗauke sa a matsayin ƙaddara. Shahararren malamin addinin nan Imam Sa'idu ya riga mu gidan gaskiya, za a yi jana'izarsa ne da safiyar yau. Sai dai mutane da dama na nuna cewa alhinin da Dauda Lawal na jihar Zamfara ya yi martani kan hukuncin kotu a jiya Juma'a. Gwamna Dauda ɗin ya ce jarrabawa ce ta ɗan ƙanƙanin lokaci, inda ya ce wannan jarrabawan za su ci jarrabawan nan, da haka jama'a da dama kar su tada hankalinsu kuma kar su nuna wani rashin goyon baya, su ba da haɗin kai sosai, ko da a ce za a sake zaɓen, gaskiya za ta yi halinta. Dakarun sojojin Najeriya sun kama aƙalla mutane 122 a makon da ya gabata, inda suka bayyana cewa waɗanda suka kama ɗin nan guggun 'yan ta'adda ne, da kuma ana zargin su da safarar makamai da kuma abubuwa daban-daban na muggan laifuka, wanda zaran sun kammala bincike za a miƙa su a gaban kotu domin a gudanar musu da hukunci daidai da laifinsu. Hukumar zaɓe INEC ta miƙa satifiket ɗin cin zaɓe ga sabon gwamnan jihar Kogi a yau Juma'a. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan Usman Ododo APC ya gode wa Allah, sannan kuma ya ƙara yaba wa Yahaya Bello yadda ya ba shi gudunmawa 100% ganin yadda ya hau wannan karagar mulki ta gwamnan jihar Kogi. Sai dai ya haɗu da abokan hamayya, inda wasu a cikin suke cewa wannan zaɓe kawai ba zaɓe ba ne, an miƙa masa satifiket ne, yayin da al'umman jihar Kogi suke cewa ba shi suka zaɓa ba. Wasu kuma da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abin ke gudana. A jamhuriyar Nijar, mutane da dama suna tofa albarkacin bakin su ganin yadda har yanzu aka ƙi gudanar da Muhammad Bazoum a gaban kotu domin a yanke masa hukunci daidai da abin da ake zargin sa da shi, inda mutane ke cewa hakan rashin adalci ne, ya kamata a ce an miƙa shi a gaban kotu ne domin a yanke masa hukunci, bai kamata a je a yi ta riƙe da shi ba ko kuma ana musguna masa ba. Wasu yanki a mutanen Falasɗinawa suna buƙatar taimako, yayin da ƙasar Najeriya aka sa ta a cikin waɗanda za su sasanta rikicin Falasɗin da Isra'il. Sai dai mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abin ke tafiya, wasu kuma na ganin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido, yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara zirga-zirgar neman tushen da za a sasanta wannan rikici, inda ya ce ya kamata a daina zub da jini haka domin ana kashe yara wadda ba su ji ba ba su gani ba. Daga bisani.